Musamman ina nasiha ga samari da suke aure. Ba wai ka aure amarya irin satin farkon nan, irin wata ɗaya farkon nan, kullum ka fita ka zo da juice, ka fita ka zo da tsire, ka fita ka zo da wannan, ka zo da wannan. To yanzu ka koya mata ciye-ciye, ka sa ta zama 'yar kwaɗayi. Kai kuma wannan haya-haya ɗin nan yanzu wata 3, 5 ɗin nan sai ka fara sauka. Kwaɗayinta ya tashi, kai kuma ka sauka, ina za ku zauna lafiya? A lokacin da take so ɗin kar ka kawo shi sosai, sai ka a lokacin da bata yi tsammani ba. Kuma ka girmama iyayenta, ka nuna mata Allah kuke bi, zaman addini kuke yi. Kuma ka fahimci ɗabi'arta, me take so, me bata so. Ba aure kawai mu yi aure ba ne mu zauna ka dinga zuwa da leda a dafa ku ci ku ta, ba wannan kaɗai ba ne. Ka karance ta, ita wace irin mace ce, mai kwaɗayi ce, matsorociya ce, muguwa ce, mai son surutu ne, mai son shiru ne, mai yawan bacci ne, mai yawan ciye-ciye ne, mai yawan ibada ne. Duk ka sani, sai ka san kuma kai ya kake, ya za ka yi ku zauna da ita lafiya. Ita ma in tana so ta mallake ka, ta sauka daga ra'ayinta, duk abin da take so ta bari ta zo ga abin da kai kake so. Mai gida, za mu je anguwa? A'a, to shi kenan. Duk abin da kace a'a, kar ta tsallaka. Ba na ci. Kuma ta iya magana, kar ta tambaye ka lokacin da kana damuwa, ko kana da yunwa, ko kana jin bacci, ko kana sauri za ka tafi, ta ce za ta tare ka. Amma wasu matan kamar su suka halicci mijin, abin da suke so idan ba a ba su ba ma ba za a fita a gidan ba. Ke kika aje ni?